Gimbiya Yazira ta aika mata, sannan tace, "Ranka shi daɗe, na saka ta ta aiki ne, kuma ai Bahijja ta yi ƙanƙanta da gyaran ɗaki." Kallon da ya banka mata ne yasa ta haɗiye sauran kalaman, sannan ya ce, "Ban umarce ta da ta yi ma kowa aiki ba da ya wuce nawa, don haka daga yau na haramta mata yi ma kowa aiki a cikin masarautar Rifasi sai nawa kaɗai, kuma ba ruwanki da girmanta ko ƙanƙantar ta, umarni na ne, da fatan kin fahimta." A sanyaye Gimbiya Yazira ta ɗaga mishi kai ita da jakadiya tana jin duk abin da ke faruwa nata ido ne, duk da ta san ba ƙaramin masifa yake jefa Bahijja ba duk da mugun ƙudurin shi a kanta. A turakar bayi kuwa Binta ce da su Ladidi ke ta share-share kamar ba gobe, duk da kasancewar Binta uwar bayin Dabora hakan bai hana ta aiki ba, kuma ba ruwanta da zaluntar ƙananan bayi. A cewar ta duk ɗaya ne, duk ɗaya suke, ba wanda ya fi wani a cikinsu. Suna cikin aiki ne duk sun gaji suka zauna gefen wata bishiya. Ladidi ta kalli Binta ta ce, "Uwar bayi, ya kamata a ce zuwa yanzu mun san halin da ƴarmu Bahijja ke ciki. Tun kan ta manta da su waye iyayenta, kin ga aƙalla ta ɗauki lokaci mai tsayin gaske a masarautar Raifasu." Ladidi kenan, kina bani mamaki. Yanzu mu har muna da wani gata da galihu da za mu iya dawowa da Bahijja a hannunmu. Ai ni ina jiran a raina ƙila mu da Bahijja sai a Darussalam, na fidda rai na. Sai dai mu nema Bahijja fatan alkhairi a kowanne hali take, mu ne mata fatan nasara, Allah ya jiɓanci lamuranta, amin. Sai dai duk da haka ban san kina faɗar haka, ki sa a ranki ƴarki za ta dawo gare ki. Ladidi kenan, Allah ya sa, ko yanzu ina tsoron abin da kaje ya dawo, shi yasa ban san ana zancen nan. Kin ji ki, ta ya za a hana ki maganar ƴarki, kuma shi Yarima Malik bai ce komai ba bayan akan shi kuka rasa ƴarku. Miƙewa Binta tayi tana takaicin kalaman Ladidi tace, "Mu bar maganar nan Ladidi, Yarima Maliku Saif ya mana komai tunda yana tausayin halin da ƴarmu ke ciki. Ta yaya?" Cewar Mairo wanda tunda aka fara maganar ta kasa cewa komai don mamakin halin Binta. Ta ga bata son laifin Yarima Malik ko kaɗan. Haka ne, duk da hakan ba zai amfane mu ba, sai dai Yarima ya tambaye ni inda Bahijja take kuma na sanar da shi abin da na sani. Sai dai tsoro na ɗaya, hukuncin da Sarauniya Zulaika za ta ɗauka a kaina, kasancewar ta kama mu muna magana. Don Allah ku sa ma zuciyarku haƙuri, mu yi ma Bahijja addu'a kowanne hali ta tsinci kanta ta ɗauki dangana da haƙuri. Kun ji inda na tsaya a lamarin Bahijja. Sai dai ku sani ina son ƴata tilo a duniya nan da muke ciki, sai dai ba yanda muka iya da ƙaddara ta riga fata. Ta ƙarashe maganar tana share ƙwalla a idonta da ta soma gogewa suka yi kowa ya su ma gogewa suka yi suka kasa cewa uffam. Ba su yi aune ba suka ji an rufe su da duka, haka suka miƙe suna ci gaba da aiki. Ba su jima da ci gaba da aiki ba sai ga wata baiwa wanda ake ce ma Hamziya ta ce ma Binta Sarauniya Zulaika na son ganin ta. Take jikinta yayi sanyi, su ma su Mero duk sai suka shiga ruɗani. Haka ta tafi tana mai addu'a a cikin zuciyarta, bata san me za ta iske ba a yau kuma. Tana isa wajen Sarauniya Zulaika ta iske ta ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana shaƙar ƙamshi, duk da hadimai masu mata fifita suna ta yi musu, masu tauta suna yi mata. Haka Binta ta isa wajen Sarauniya Zulaika ta kai gaisuwa. Shiru ne ya biyo baya na daƙiƙai, sannan ta yi mata kallon ƙasƙanci ta ce, "Sai yanzu kika ga damar zuwa kiran nawa?" Ji ta yi jikinta ya tsinke, ta sake kallon Sarauniya Zulaika, murya na rawa ta ce, "Allah ya taimaki uwar marayu, yanzu kiran ya iske ni, ko sakan ban ƙara ba na taho amsa kiran ki, sai dai wanda na yi a hanya, ki min aikin gafara, Binta na tuba." A watse ta tsirta mata yawu akan fuskarta sannan ta ce, "Ba sai na faɗa miki abin da zaki ba, amma ban so ko kanki na rawa ba." Godiya Binta ta yi ta miƙe ta fara daddanna ma Sarauniya Zulaika kafaɗunta a hankali. Shiru ne ya biyo baya, ita ko Binta ganin yadda Sarauniya Zulaika ta ƙasƙantar ta yasa ta fara ƙwalla wanda bata san tana yi ba. Su ma sannan ta sa hannu tana share miyan da Sarauniya Zulaika ta watsa mata akan fuskarta. Jin da ta yi Binta ta daina yi mata tausa na ɗan daƙiƙu yasa ta daka ma Binta tsawa ta ce, "Ba ki da hankali, in sa ki aiki ki tsaya kina hauka ne? Kin ko san a gaban wa kike?" Baiwar Allah Binta bata san sanda ta duƙa ƙasa ba tana neman afuwa. Haka Sarauniya Zulaika ta ɗauke Binta da maruka har guda uku. Daidai nan Saiful Islam ya shigo, ta tsaya ko motsi ya kasa yi. Ita kuwa Binta riƙe kuncinta ta yi tana mai bawa uwar ɗakin tata haƙuri, duk da ta ruɗe dan ta maru wanda har ta fara sabawa da azabar Sarauniya Zulaika. A kanta ta ce, "Uwar gijiya ta, ki yi haƙuri, Binta na godiya, ina tuba, Allah ya huci zuciyar Sarauniyar Debora. Girman ki ne." Buɗe baki Sarauniya Zulaika tayi za ta yi magana kenan ta ga Saiful Islam wanda mamaki ya gama kama shi. Hakan yasa ta ce, "Ɓace min da gani sha sha sha, kuma gobe ki zo aiki da wuri, kina ji na?"
An gama ranki shi daɗe, uwar marayu, mahaifiya ga adalin Yariman Dabora, Allah ya ƙara girma, na barki lafiya. Haka Binta ta tafi, za ta wuce ta duka har ƙasa ta gaida Saiful Islam cike da tausayi ta ya amsa, sannan ya tashi, sannan ta tafi, shi kuma ya ƙaraso cikin falon Sarauniya Zulaika. Sauran bayin na ganin haka kowa ya bar falon, daga shi sai ita ya rage. Ita ko Sarauniya Zulaika tana ganin ya zauna ta zauna gefen shi ta nemi shi barka da shigowa. A taƙaice ya amsa mata. Take ta ga sauyi akan fuskar mijin nata, cikin kulawa ta ce, Abu Malik, me ya same ka? Ban saba ganin wannan fuskar taka mai cike da haiba a cikin ɓacin rai ko fushi ba. Lafiya? Ka faɗa min damuwarka. Da bai niyyar cewa komai ba, sai kuma ya ce, ba komai, ina murnar zan zo in ga farin ciki na, sai kuma na zo na ga saɓanin haka. Kar dai a ce har yanzu baki wofintar da al'adar kaka da kakanni akan wannan bayin ba. Shiru ta yi, daman ta san sai ya tanka. Ita dai ta kasa gane halin Saiful Islam, shi dai komai tausayi, shi yasa take yi ma Malik uzuri, amma a zahiri ta ce, a'a, ba haka ba ne, na rasa gane mugun halin Binta, ta ya zata kin ga Ummu Malik, ba sai kin ce komai ba, na san wace ce Binta, ke ma kin san haka, sai dai kash, bai kamata mu zama masu butulci akan iyalan Abdulmajid ba, duk yanda suka sadaukar da ƴarsu ɗaya tilo akan ɗanmu ɗaya tilo Malik, duk da ita ma ƴa ce kamar shi, amma hakan bai sa sun so ta ba, sai suka so namu ɗin. Hakan bai nuna miki darajar su ba da kimanta su a gare mu ba. Haba Abu Malik, ka daina danganta wannan baiwar yarinyar Bahijja da ɗana Malik, jinin sarauta kaka da kakanni, kar ka manta ita fa baiwa ce ƴar gado akan bauta da bayi. Haba mijina, baiwar? Cike da takaici ya kalli Sarauniya Zulaiƙa ya ce, haka ne, Bahijja baiwa ce, sai dai ki sani daga mahalicci ɗaya suke, ƙila ma ta fi Malik daraja, sannan ki saka a ranki kamar kullum, kuma ba zan fasa faɗa miki ba, bayi ma ƴaƴa ne kamar kowa, kuma su ma suna da tasu darajar. Ki gyara, shawara nake baki a matsayin ki na mata a gare ni mafi soyuwa a cikin zuciyata. Shiru ta yi tana ƙara jin tsanar Binta da ƴarta na ƙara ruruwa a cikin zuciyarta, tana ƙara ma hurawa wutar ƙiyayyar da take yi mata. Za ta yi magana suka ji shigowar Malik, wanda tunda suka fara maganar su Bahijja yana jin su, ganin kar maganar ta yi tsayi a samu ɗan saɓani tsakanin iyayen nashi, wanda bai fatar haka ya sa shi saurin shigowa gaida su. Ya yi cikin girmamawa, haka mahaifin nashi ya amsa yana mai jin daɗin ganin ɗan nashi. Ita ko Sarauniya tana hakince da shi. A ciki ciki ta amsa, wanda hakan ya sa Malik bai ji daɗi ba. Basu ma jima ba suna fira da mahaifin nashi, wanda Sarauniya Zulaika ta zama 'yar kallo. Hakan ya sa Saiful Islam ya musu sallama ya tafi, shi kuma Malik ya koma wajen mahaifiyar tashi ya fara fadanci, yana ɓata haƙuri da tattausan lafazi da take yi ta ƙi yin magana. Jin yanda ya dage yana koɗa ta sai ka ce ba Malik ɗinta, yasa ta sauko daga fushin da take yi da shi ta ce, haba Malik, ya kake so in yi? Ta ya zan zuba ido kana magajina amma kana sakin jikinka da ƙasƙantattun mutane? Ka bani mamaki abin da na ji kuna cewa da Binta akan wannan banzar baiwar Bahijja. Duk da bai ji daɗin yadda mahaifiyar shi ke wulaƙanta mutane ba, amma sai ya ɓoye damuwar shi ya ce, ki yi haƙuri Ummi, ke ma kin san ina tare da ke, don haka in dai akan Bahijja ne ki sa a ranki na manta da ita, ban ƙara zancen ta, farin cikin ki shine nawa Ummu na. Ya ƙarashe magana yana kwantawa a saman cinyarta. Ita ma shafa sumar kanshi take wanda ta kwance luf da ita. Tace, ka ji ɗan halak, ka gama wanke min komai a zuciyata, Allah ya maka albarka. Amin Ummu na. Cewa ta yi, yanzu damuwa ta ɗaya ce, shine yanda mahaifinka ya fita yana fushi da ni akan wannan lalatacciyar baiwar Binta. Da sauri Malik ya tashi zaune yana mai ɓoye damuwar shi ga mahaifiyar tashi ya ce, haba Ummu, ki daina damuwa akan ki akan Binta, ita fa baiwar ki ce, ki barta da abin da ke damunta na bauta, amma ki kwantar da hankalinki, yau zan je gun Abuna zan bashi haƙuri, komai zai wuce. Cikin jin daɗi tace, yauwa masoyina, abin alfahari na, Allah ya tsare min kai farin ciki na. Da amin ya amsa a ran shi yana mai misalta son zuciya irin na mahaifiyar shi tana addu'a Allah ya tsare shi, bata san ta ga ya cutu amma ga ƴar wasu can na cutuwa ko a jikinta da yake ita baiwa ce. Da haka ya mata sallama ya tafi sashen shi. Ita ko tana da ƙwarin gwiwar cewa Saiful Islam zai daina fushi da ita, don ta san ba abin da Malik zai nema wajen mahaifinsa ya rasa. Da haka ta shiga ɗaki don hutawa. Ita ko Bahijja lamarin masarautar Raifasi ya ƙara ƙamari a gare ta, kullum cikin tsangwama take a wajen Gimbiya Yazira, ba dare ba rana. Haka ma idan ta dawo taskar bayi ba abin da ya sauya, cikin tashin hankali take kwana, don uwani uwar bayi kullum dare sai ta shaiɗa ma Bahijja bulala 30. Haka take kwanciya jikinta a fashe, wani bi ma bacci gagarar ta yake, kuma gari na wayewa haka zata tashi ko karin kumallo bata yi, zata tafi sashen Sarki Baidulƙas kamar yadda ya umarce ta ta gyara mishi ɗakin shi, sannan ta haɗa mishi ruwan wanka.
Haka zata koma falo ta takure har sai ya fito ta cigaba da yi mishi dannar ƙafafuwa. Idan Jakadiya ta shigo kawo mishi abinci, Bahijja ce zata bashi abincin. Kullum a takure take, duk da yanzu ya daina yunƙurin taɓa ta. Ko da kuwa a ɗaki ya iske ta tana mishi aiki, sai dai yayi ta kallon ta. Hakan ke sa Bahijja na shiga damuwa, duk ta ruɗe don bala'in tsoron Baidulƙas take yi a cikin rayuwarta. Wata rana da maraice Bahijja ce zaune a cikin taskar bayi tana wanke 'yan kayanta kafin gobe ta tafi aiki ta kamar yadda ta saba. Tana cikin wankin ta bata san hawa ba bata san sauka ba taji an zabga mata bulala a tsakiyar baya. A zabure ta miƙe tace, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana juyowa ta ga uwar bayi tsaye tana mata kallon banza. Sake zabga ma Bahijja bulala tayi, aiko ta ƙwalla uwar ƙara. Cikin ƙanƙanin lokaci duk bayin da ke kusa da su Bahijja suka fito. Ita ko Bahijja duk ta gama ruɗewa, dan ba kaɗan take jin dukan na ratsa ta ba har ƙwaƙwalwarta, dan a bazata aka yi mata. Ko da Bahijja ta fahimci da gayya Uwani ke dukanta, bata san ta miƙe ba ta fara zabga gudu, bata san ta fita taskar bayi ba. Aiko nan Uwani ta sa wasu bayi su kamo ta. Bahijja ita ma bin bayan su take yi. Ita ko Bahijja bata da burin da ya wuce ta ga ta isa sashin Jakadiya, ta san ita kaɗai ce mai taimakon ta. Tana cikin gudu ta ji ta bangaji mutum, tayi baya ta faɗi ƙasa. A ruɗe ta sake miƙewa, tana miƙewa ta ga Gimbiya Yazira tsaye ta riƙe ƙugu tana mata kallon tuhuma. Cikin Bahijja ne ya kaɗa, take yawun bakinta ya ɗauke, bata san ta fara kuka ba. Ta fara bawa Gimbiya Yazira haƙuri, sai ga Uwani ta isa sai haki take. Ko da ta ga Bahijja tsugune a gaban Gimbiya Yazira, ta san kwanan zancen, tabbas yau kashin Bahijja ya bushe. Duk da bata san me tayi ma Gimbiya Yazira ba, a gadarance ta ce Gimbiya Yazira tace, "Ke dan ubanki wacce kalar mayyar yarinya ce ni zaki banka ki goga min ƙashin tsiya?" Take Uwani tace, "Yau na ga munafukar yarinya. Gamji ya taimake ki Gimbiya Yazira ta Gimbiya ta umarnin ki nake ki jira." Da sauri Bahijja ta fara girgiza kai tace, "Ranki shi daɗe, ki rufa min asiri. Ki yafe min, kar ki sa a dake ni, ki taimaka min. Ban kula da ke ba, ki yi haƙuri." Kamar jira Gimbiya Yazira take ta falla ma Bahijja mari tace, "Don ubanki, wato baki kula da ni ba kenan dan kin maida ni sakara, idanunki a tsakar kai suke da zaki ce mini haka?" Tun kan Bahijja ta yi magana ta fara jin saukar bulali kamar ba gobe. A kiɗime Bahijja ta riƙe bulalar da Uwani ke dukanta ta isa da ita, sai rawar jiki Bahijja take. Sake ɗauke ta da mari Uwani tayi tace, "Don ubanki sake min bulala kan in lahanta ki." Ita dai bata saki ba tace, "Baba Uwani, kiyi haƙuri, ku hukunta ni ta hanyar bani aiki mai wahala, amma banda duka, banda lafiya." Ji tayi Gimbiya Yazira ta ƙara wanke ta da wani marin tace, "Wato ke ga tsinanniya, har sai kin zaɓi abin da kike so a yi miki kenan kina baiwar." Bata ƙara cewa komai ba. Ita kuwa Gimbiya Yazira tunda ta fahimci ba abin da Bahijja ta fi tsoro a duniya irin duka, ta sa ma ranta kullum sai ta dake ta. Bahijja ko da zata mutu ta ɗauki aniyar duk wannan hasken fatar tata ta kama sai ta saita mata ita ta koma baƙa. Da haka Uwani ta cigaba da ladabtar da Bahijja, ita ko sai ƙwalla take wasa wasa sai da aka yi Bahijja bulala ta fi 50, duk ƙarfin Bahijja ya gama ƙarewa. Zuwa yanzu ko kukan Bahijja sai ko kukan ma ta kasa yi. Ana cikin dukan Bahijja sai ga Jakadiya ta fito daga wajen Sarki Baidulƙas za ta tafi gida. Tana ga ana cin zarafin Bahijja, tana isowa ta iske Gimbiya Yazira suna haɗa ido. Gimbiya Yazira ta tsatsa ma Jakadiya wani mugun kallo, ba shiri ta sauke nata idon kamar taima Bahijja kuka haka take ji. Jakadiya ta ji takowar da za ta yi ga azaba ta ishe ta, haka suka haɗa ido Jakadiya, ƙwallon da take maƙalewa ne suka zubo mata ganin 'yarta Bahijja cikin azaba. Zuwa ta yi gun Gimbiya Yazira ta yi mata magana a hankali wanda bata san me tace mata ba. Sai na ga ta dakatar da Uwani daga dukan Bahijja. Cikin tsawa tace, "Daga yau kika sake aikata irin wannan kuskuren kuma gobe da safe ki zo shashi na ki same ni kafin ki je iskancin da kika saba." Godiya Jakadiya ta yi ma Gimbiya Yazira, kamar jira take, da sauri ta isa wajen Bahijja. Ita ko Uwani take ma Gimbiya Yazira baya tayi suka tafi sashen ta. Ita ko Jakadiya ɗaga Bahijja tayi ta shiga da ita sashen ta, tana zuwa ta fara yi mata fifita, duk ta fita hayyacinta, duk jini, duk jikinta jini. Bahijja ranar ba Jakadiya ta duk jikin Bahijja jini. Ranar ba Jakadiya ta yi ma Bahijja sai tsakar dare sosai, sai da ta ba ma Bahijja kulawa ta musamman har ta samu tayi bacci. Sannan ita ma ta kwanta cike da tausayin Bahijja a cikin zuciyarta. A masarautar Ƙairu kuwa Sarki Ɗanwan ne zaure ana ta fadanci, ba abin da suke tattaunawa akai sai yanda za su fuskanci masarautar Dabora don ɗauko takobin Barru. Duk da sun san ɗaukar takobin Barru ba ƙaramin aiki ba ne a gare su. Suna cikin zaman sai ga ɗan aike daga masarautar Waisu ya kamo ma Sarki Danwal wasiƙa. Ko da ya zo.
Aka yi mishi iso wajen Sarki Danwal. Yana zuwa ya kai gaisuwa, sannan ya faɗi abin da ke tafe da shi. Ya ba ma Sarki Danwal wasiƙa, yana ansa ya ba magatakarda don faɗa. Yana amsa tare da bashi izinin karantawa. Daga Sarki Lahazu zuwa ga Sarki Danwal, ina mai sanar da kai zuwa masarautar Dabura don kai ma Sarauniya Zulaika ziyarar ban girma tare da kusanci mai girman gaske. Sai dai za mu yi tafiya 3 ga wannan watan na Fabrairu. Ku huta lafiya. Ina sauraron ka daga masarautar Waisu.